Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yayin taro babban hafsin dakarun Najeriya Lieutenant General Taoreed Lagbaja ya yi kira na musamman ga 'yan jarida. Sannan kuma ku ji ƙungiyar lauyoyi da ke arewacin Najeriya ta yi martani kan hukuncin kotu game da masarautar jihar Kano. Har ila yau za ku ji gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ta ce za ta ɗaukaka kara kan hukuncin soke naɗin Muhammad Sanusi na biyu. Sannan kuma za ku ji ministan harkokin sufurin jirgin sama Festus Kai Keyamo ya ɗora sashin fara aikin katafaren jirgin sama a Zamfara da rashin tsaro da ya dabaibaye a wani yunkuri na bunkasa jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Rundunar sojojin Najeriya ta gudanar da taron domin neman goyon bayan al'umma a jihar Kano. Yayin taro, babban hafsin dakarun Najeriya Lieutenant General Taoreed Lagbaja ya yi kira na musamman ga 'yan jarida. Jaridar Leadership ta rawaito cewa kwamandan rundunar ta ɗaya da ke Kano, Major General Mahirensa Saraso ne ya wakilci babban hafsin. Major General Saraso ya ce 'yan jarida suna da rawar da za su taka cikin rayuwa domin su ne suke isar da sako ga al'umma. Saboda haka ne ya ce akwai buƙatar su ringa tantance sako da za su wallafa, musamman wadda yake da alaka da rundunar sojojin Najeriya. Sojan ya kuma buƙaci 'yan jarida da kada su takaita labarin su ga ayyukan ta'addanci kawai. Ya ce ya kamata su ringa kawo labarai da za su haɓaka tattalin arziki da kawo ci gaba. Har ila yau, Major General Saraso ya kara da cewa ya kamata 'yan jarida su ringa nisantar labaran da za su zama barazana ga ƙasa, kamar yadda Vanguard News ta wallafa. Ya ce labarun boki za su iya kawo tashin hankali da rashin ci gaba a ƙasa, saboda haka ya kamata 'yan jarida su yi taka tsantsa. A cikin saƙon, hafsin sojin ya tabbatar da cewa za su ci gaba da aikin kafaɗa da kafaɗa da 'yan jarida domin sanar da su ayyukan da suke gudanarwa. Ya kuma kara da mika godiya da sojojin Najeriya yayin da suke jajirce wajen tabbatar da zaman lafiya a faɗin ƙasar. Babban kotun tarayya mai zamanta a Kano ta soke naɗin Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano na 16. Kotun ta soke matakin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya ɗaukaka na mayar da Muhammad Sanusi kan karagar mulki saboda kin bin umarninta a lokacin. A halin yanzu gwamnatin Kano ta sha albashin ɗaukaka kara kan wannan hukunci, kamar yadda jaridan Punch ta rawaito. Kwamishinan yaɗa labarai Baba Dantiye ya tabbatar da cewa gwamnati za ta ɗaukaka kara kan hukuncin. "Eh, za mu ɗaukaka kara," in ji shi a cikin saƙon da ya aike wa ɗaya daga cikin wakilan jarida yayin da yake amsa tambayoyi. Idan ba a manta ba, Alkali Abdullahi Liman ya yanke hukunci jingine matakin gwamna Abba Kabir Yusuf na mayar da Muhammad Sanusi na biyu kan sarauta saboda saɓawa umarninsa. Sai dai ya ce hakan bai shafi sabuwar dokar da masarautar Kano ta 2024 ba, amma ya soke abubuwa da suke biyo bayan kamar zantar da doka kuma naɗin Muhammad Sanusi na biyu. Na saurari faifin sautin gwamna a cikin harshen Hausa da Ingilishi bayan ya rattaba hannu a dokar, kuma na gamsu da cewa waɗanda ake kara ba su da masaniya game da umarnin. Bisa gamsuwa da cewa waɗanda ake kara ba su samu umarnin kotu a kan kari ba, kotu ta soke matakin saboda saɓa umarnin da ta bayar na dakatar da naɗin Muhammad Sanusi na biyu, in ji mai shari'a Liman. Alkalin ya kara da cewa tun farko idan da waɗanda ake kara sun bi umarnin kotu da hakan bata faru ba, kuma za a ba su damar aiwatar da manufarsu, kamar yadda Premium Times ta rawaito. Ministan harkokin sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya ɗora harsashin fara aikin katafaren jirgin sama a Zamfara da rashin tsaro da ya dabaibaye a wani yunkuri na bunkasa jihar. Filin jirgin na ƙasa da ƙasa da za a gina a Gusau zai lashe naira biliyan 62.8, kuma ana sa ran za a bunkasa tattalin arziki musamman a ɓangarorin noma, ilimi da yawon buɗe idanu. A saƙon da gwamna Dauda Lawal Dare ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce idan filin jirgin ya kammala, jihar Zamfara za ta kara ɗaukaka a idon duniya a fuskar kasuwanci. Festus Keyamo ya bayyana aikin katafaren jirgin sama da aka kaddamar a jihar Zamfara da cewa zai jibanci jihar da ɓangarori da dama. Vanguard News ta wallafa cewa ministan na cewa, "Ina faɗin cewa a yankin arewa maso yamma jihar Zamfara ba ta samu irin waɗannan manyan ayyukan ci gaba. Sauran sassa da na filayen jirgin sama masu kyau mutane da ke zaune a yankin na iya amfani da su, amma ita Zamfara an barta a baya." A jawabinsa, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya yi alkawarin za a kammala aikin jirgin sama cikin watanni 30.
Ƙungiyar lauyoyi da ke arewacin Najeriya NCNLPIA ta yi martani kan hukuncin kotu game da masarautun jihar Kano. Ƙungiyar ta yabawa hukuncin babban kotun tarayya da ta mayar da Aminu Ado Bayero kan kujerar sarauta. Shugaban ƙungiyar Otache shine ya bayyana haka a ranar Juma'a 21 ga watan Yunin 2024. Otache ya ce hukuncin ya tabbatar da bin doka da oda da kuma kare martabar masarautun. Ya ce wannan hukuncin ya tabbatar da muradin mutanen jihar Kano gaba ɗaya da kuma nuna rashin bin ka'ida da gwamnatin jihar ta yi wurin rusa masarautun. Bangaren shari'a ta ankarar da jama'a cewa akwai yadda za a gyara barnan da majalisar jihar ta yi kan masarautun guda biyar, in ji Otache. Har ila yau ƙungiyar ta buƙaci Abba Kabir Yusuf ya ba Aminu Ado Bayero haƙuri kan irin cin mutunci da kuma wulakanci da ya yi masa. Ƙungiyar ta kuma shawarci Abba Kabir Yusuf da ya tabbatar da yin biyayya ga hukunci domin samun zaman lafiya a jihar. Ta ce ɓangaren shari'a kaɗai ta rage wa talaka wurin yi masa adalci, inda ta tabbatar da har yanzu ana bin doka da oda. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.